A daidai lokacin da jam'iyyar PDP ta ce gwamnonin da suke fita daga cikinta suna yi ne don buƙata ta ƙashin kai kuma cin amanar jam'iyyar da ta mayar da su cikakkun mutane. Gabar kenan da Mr. Peter Obi ya ce a sabi ɗaya na gwamnatinsa, idan ya samu nasara a 2027, zai tabbatar da haɗin kan al'ummar Najeriya sakamakon halin da wannan gwamnati ta jefa su.
Wani abin da mutane ba su sani ba, shugaban ƙasa Tinubu mutum ne da to mai ƙaramin ƙarfi ne, ya taso a cikin rashi. To ba wai a san ransa ba ne, saɓanin yadda ko 'yan adawa ko wasu marasa tunani suke faɗa, ba wai a san ran shi ba ne ba a jefa talaka cikin masifa.
Sai da kuma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP, Yusuf Bello Ɗanbatta, ya caccaki gwamnatin APC, inda ya zargi jam'iyyar da lalata tsarin siyasa da demokuraɗiyya. Ya ce lokaci yayi da za a ajiye duk wata alaƙa da APC domin kare mutuncin jam'iyyar PDP.
Babu yadda za a ce wai kawai jam'iyyar APC za ta riƙe hannunta kawai tana kallon ce a'a za a yi haɗaka can, a'a za a yi kaza, ta ƙyale abin ya tafi lafiya lau. Ai ba zai yiwu ba. Babban abin da ya kamata 'yan ƙasa su duba shine wace jam'iyya ce take da jijiyoyi a ƙasa wanda duk rintsi, duk rigima, duk guguwar da za a yi, ba za a iya tumɓuke wannan jijiyar tata a cikin ƙasar nan ba. Ita ce jam'iyyar PDP.
Mu sani cewa jam'iyyar APC ta ci amana talakan Najeriya, kuma talakan Najeriya ya daɗe da alƙawarin cewar ko kusa ko alama ya datse duk wata alaƙa da aure da ke tsakaninsa da soyayyar da ike wa jam'iyyar APC.
Sai da kuma dattijo Isa Bello Ja ya bayyana cewar talaka a yau ya rasa madafa a tsarin siyasar Najeriya, inda ya kwatanta halin da ake ciki da cewa ƙwaryar sama ce ke bugunta ƙasa, bayan da jam'iyyun siyasa suka rasa manufar da talaka zai jingina da su don kawo musu sauƙin rayuwa.
Ba a yin jam'iyya don wata manufa na cimma muradin talakan ƙasar nan. Ana yin siyasa ne don kawai a'a bari mu ƙwace gwamnati ma mu ci abin da ake ci. Wanda yake riƙe da gwamnati shi kuma yana riƙe da gwamnati iyakar iyawarsa saboda ka a cire shi daga wannan tsotson nonon da yake na gwamnati.
Jagoran jam'iyyar APC na yankin karamar hukumar Tarauni, Alhaji Talle Mai Unguwa, ya haramta wa shugabannin jam'iyyar ziyarar gidajen siyasar Honorable Hafizu Kawu da kuma gidan siyasar Malam Nasir Ja'oji sakamakon tsamin da ta yi tsakani, wanda a yanzu ake ci gaba da karan batta tsakani.
Idan ka zo ka duba abin da ya faru, ba abu ne mai daɗi ba. Idan kana ƙaunar ɗan takararka ko waye, za ka goyi bayan a zo a ta rigima. Idan kana da ɗan takara, Allah bai ɗan takarar ka sa'a, ka ɓata da wannan, ka ɓata da wancan, ka zagi wannan, ka doki wannan, shi kuma Allah sai zo bai naka ɗan takarar sa'a, za ka ji kunya.
Zagin malamai fasikanci ne. Ina iya tabbatar maka baccin malami ya fi ibada irin sa alaji na goda in ma yana yin ta. Tunda mutane daman zargi suke gwamnatin ce take ɗaure masa gindi yake yi. Baran ma shugaban hukumar tace fina-finai.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Jam'iyyar PDP ta bayyana cewar yawancin gwamnonin da suke barinta suna yin hakan ne saboda son kai da kwaɗayi da kuma rashin haƙuri wajen tafiyar da siyasa, ba saboda wata matsala da jam'iyyar ke ciki a halin yanzu ba. PDP ta bayyana haka ne bayan jerin sauya shekar da wasu gwamnoni suka yi daga jam'iyyar zuwa APC tun bayan zaɓen shekarar 2023. Ciki har da gwamnoni daga jihohin Delta da Akwa Ibom da Enugu da kuma jihar Bayelsa. Jam'iyyar ta ce babu wata hujja ta siyasa da ta sa su barin jam'iyyar illa dai neman kariyar mulki da kusanci ga gwamnatin tarayya. Sai dai wasu daga cikin gwamnonin da suka fice daga jam'iyyar sun ce sun rasa tasiri a cikinta ne, inda suka zargi shugabannin jam'iyyar da rashin sauraron ra'ayoyinsu a lokuta mabambanta. Wasu ma sun ce rashin adalci da tsangwama daga cikin gida yasa suka bar jam'iyyar PDP. A halin da ake ciki dai, PDP ta ce tana ci gaba da shiri don babban taronta na ƙasa a Ibadan, Wanda ta ce zai gyaran fuska ga jam'iyyar kafin zaɓen shekarar 2027. Duk da haka, an samu wata kotu ta bayar da umarnin dakatar da wannan taro har sai an kammala sauraron karar da ke gabanta domin sanin sahihancin wancan taro. Wannan na zuwa ne a gabar da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Party, Mr. Peter Obi, ya bayyana cewar zai sake tsayawa takara a kakar zaɓen shekarar 2027. Kuma idan ya samu nasara, zai yi amfani da shekaru 4 don sauya tsarin mulki da zamantakewar Najeriya domin kawo ci gaba da walwala. Obi ya nuna cewar yana da ƙwarewa da gogewa wajen shugabanci, haka kuma ya yi imani cewar talauci da rashin aikin yi da rashin ingantattun ayyuka suna daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasar nan ke ciki. Ya ce ba zai yarda gwamnati ta zauna tana watsi da matsalolin da al'umma suke fuskanta ba. A ɓangaren siyasa, Obi ya ce har yanzu shi mamba ne a siyasar jam'iyyar Labour Party duk da tattaunawa da yi da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyu daban-daban. Sau da dama dai ahalin siyasa da suke ganin ana tafiya baibai a jam'iyyar PDP suna zargin gwamnatin tarayya da taka rawa wajen lalata tsarin siyasa da zaman lafiyar demokuraɗiyya. Inda ma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano a jam'iyyar PDP, Alhaji Yusuf Bello Ɗanbatta, ya ce in banda APC tana da hannu a rikicin jam'iyyu, bai ma kamata a samu wani ɗan jam'iyyar PDP yana da mukami a gwamnati kuma ana bashi damar da yake yakar tsarin jam'iyyar PDP.
In ban da hannun jam'iyyar APC, misali, yaya mutumin da ke ikirarin yana jam'iyyar PDP kuma zai ma je ya karɓi mukami a cikin jam'iyyar APC? Ai wannan shi kaɗai ya izina ne ma gare ka, ya kamata ka ba kanka ansa daga nan wurin. Amma mu abin da muke hange, mu a matsayin mu na 'yan siyasa cikin wanda Allah ya sa mana muke tunani, muke hange, wato hangen nesa, mun san cewar za a zo wannan wurin. Babu yanda za a ce wai kawai jam'iyyar APC za ta riƙe hannunta kawai tana kallon ce a'a za a yi haɗaka can, a'a za a yi kaza, ta ƙyale abin ya tafi lafiya lau. Ai ba zai yiwu ba. Babban abin da ya kamata 'yan ƙasa su duba shine su duba su gani wace jam'iyya ce take da wato jijiyoyi a ƙasa wanda duk rintsi, duk rigima, duk guguwar da za a yi, ba za a iya tumɓuke wannan jijiyar tata a cikin ƙasar nan ba, ita ce jam'iyyar PDP. So daga koma menene zai kasance a ƙasar nan, kamata 'yan ƙasa da mu 'yan jam'iyyar PDP da iyayenmu da suke cikin jam'iyyar PDP da shugabanni da masu jagorantar al'amura a can sama, mu haƙura mu zo kan tebur mu zauna mu gani duk menene matsalolin da suke ciki. Ba wata matsala wacce take ta gagaru kundila, babu ita. Matsala ce da ta buƙata. Ina son in shugaban ƙasa, ina son in yi gwamna, ina son in yi shugaban karamar hukuma, ina son in tafi sanata ko dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha. Ina an kafa gwamnati, ina son a bani minista ko chief of staff ko SGF ko ambassador ko makamantan irin wannan abubuwa. Kuma duk waɗannan abubuwan ba wanda Allah zai baka sai wanda Allah ya rubuta dama cewa zai baka. Duk salamaka, duk rigimaka, sai an gama kafa gwamnatin. Yanzu misali zan ba gwamnatin Buhari ba an kafa ta ba, akwai su Alhaji Umar Dambo suna nan. Zaka ɗauka sanda za a yi gwamnatin nan in Buhari ya zama shugaban kasa, su Alhaji Umar Dambo, irin su Buba Galadima, irin su Baba Musula Yahama da makamantan su, irin su Naja'atu da sauransu, zaka ɗauka su ne akan gaban gwamnatin Buhari. Amma waɗanda ma suka shigo gwamnatin Buhari daga baya, kai ba ma ka san su ma a cikin APC ba da CPC. Haka zalika ko a gwamnatin jihar Kano za ka gani cewa za ka ɗauka idan an kafa gwamnatin, waɗanda ake tunani a kan gaba, sahun gaba, za ka ɗauka suna sahun gaba. Ita gwamnati tana da wannan santsin da yawa. Shi yasa ni abin da nake gani wato shine shugabanni gaba ɗaya kowa ya ajiye buƙata, a zo a duba ƙasar nan, wanda idan ba mu zo mun haɗa hannu da hannu ba mun taimaki ƙasar nan, to gaskiya za mu cutar da ƙasar nan ba ƙaramin cutarwa ba, domin kowa yana ji a jikinsa yanzu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Alhaji Yusuf Bello Ɗanbatta kenan, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023. Wannan lamari dai ta sanya wasu ke zargin gwamnonin da suka samu kujerunsu a jam'iyyar PDP a yanzu sun sauya sheka zuwa APC. Wanda hakan ya nuna APC ta ci amanar al'umma, kuma dole ne a datse duk wata alaka da ake yi wa APC don samar da makoma mai kyau. Awal Waro mai zane ja'in na daga cikin matasan jam'iyyar PDP da suka yi tsayuwar daka a cikinta, ya ce a yanzu babu abin da ya rage wa talaka sama da yankar katin zaɓe don kawar da mulkin malaka'u na jam'iyyar APC.
Mu sani cewa jam'iyyar APC ta ci amana talakan Najeriya, kuma talakan Najeriya ya daɗe da alƙawarin cewar ko kusa ko alama ya datse duk wata alaƙa da aure da ke tsakaninsa da soyayyar da ike wa jam'iyyar APC.
Kira da babban murya ga talakan Najeriya, kar wannan ya firgita shi, kar wannan isa ji wani ɗar a ransa, ya fita katin zaɓe. Katin zaɓe shi kaɗai ne zai maganin waɗannan ukubar da ake wa ɗan Najeriya. Muna kira kuma da shugabanninmu na Arewa, mai girma Sule Lamido, mai girma Ahmad Sani Rima, mai girma Tambuwal, mai girma Makarfi, Malam Dr. Ibrahim Shekarau shine kaɗai zai kawo maslaha da daidaito a cikin jam'iyyar PDP. Baya rigima da kowa, gogagge ne a fannin siyasa, masani ne a fannin gogewa da sauke amana da mu'amala ta rayuwa. Na tabbatar Sardaunan Kano yana da gogewa ta kowane fanni. Idan an ba shi wannan amana, zai haɗa jam'iyyar PDP guri ɗaya, kuma za mu yi aiki tukuru da kowane sashi. Dr. Malam Shekarau yana da kyakkyawar alaƙa da mutanen kudu, yana da kyakkyawar alaƙa da mutanen arewa, baya rigima da kowa. Ka duba ka gani, daga shigarsa kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi sanadiyar ɗinke duk wata barka da ta damu jam'iyyar nan. Duk babu wannan. Jam'iyyar PDP muna nan muna shirin yin convention da yadda Allah. A nan convention za a tabbatar da Dr. Malam Shekarau ya ci zaɓensa na shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Mai girma Jonathan Goodluck ya karɓi tikitin takara a jam'iyyar PDP da yadda Allah. Ɗan Najeriya ba shi da wata mafita da ya shiga jam'iyyar PDP.
Awalu Waro mai zane Ja'in kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai kuma akwai waɗanda ke ganin duk waɗannan jam'iyyu ba su da wata manufa ta siyasa ko ta taimakawa talakan da ake mulka. Shi yasa ma ake samun waɗanda ke sauya sheƙa don raɗin kai ba don talakan da ake mulka ba. Alhaji Isa Bello Ja na ganin ƙwaryar sama ce ke bugun ta ƙasa, a don haka ma a yanzu talaka ba shi da wata madafa a tsarin da aka ɗora demokuraɗiyya da siyasar Najeriya.
Na farko dai, jam'iyyun ƙasar nan ba su da manufofi. Ba a yin jam'iyya don wata manufa na cimma muradin talakan ƙasar nan. Ana yin siyasa ne don kawai a'a, bari mu ƙwace gwamnati ma mu ci abin da ake ci. Kuma a yau wanda yake riƙe da gwamnati, shi kuma yana riƙe da gwamnati iyakar iyawarsa saboda ka a cire shi daga wannan tsotson nonon da yake na gwamnati. Babu wani wanda suke yi don saboda abu kaza ya damu talaka, sai dai a fake da talaka ana cewa ana yi don shi. Illa iyaka jam'iyyun kansu sun zama abun tausayi saboda rashin abin da za su yi ne suka haɗa kai ma su kansu da za su samu nasara sai kaga suna faɗa a junansu.
Amma misali yadda ake tafiya, wasu suna ganin cewa rashin tasirin su jam'iyyun hamayyar nan kamar da akwai sa hannun gwamnatin tarayya da kuma APC, shi yasa ma har suke ganin rigingimin PDP ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ga ita kanta ADC ɗin nan, wasu suna ganin cewa akwai rigingimu na ƙarƙashin ƙasa.
Allah ji kan Malam Aminu Kano da hamayya da komai ya gwamnati PRP, ya yi PRP Kano da Kaduna. Ibrahim Waziri ya yi Borno, ya yi Gongola. NNPP ta yi Imo, ta yi Anambra. UPN sun kafa Oyo da Ondo da Ogun. State uku ko huɗu ma da Lagos, su Jakande kenan da sauransu. To mu a nan yanzu me zai sa a ce wata gwamnati ta hana wata jam'iyya tasiri? Don ku ba ku da manufa ne ake hana ku tasiri, kuna kuɗai me za ku samu? Illa iyaka ba mai fidda kuɗinsa don ya reni jam'iyya, illa shi ma me zai samu.
Amma misali yadda suka zo suka kafa jam'iyyar nan ta ADC, kana ganin tana da tasirin da za ta iya tunkarar APC tun daga su Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar?
Dukkan su wani abu ne ya kawo su wanda zai iya watsa su.
Menene ya kawo su?
Haɗa kai kurin don su kori jam'iyyar APC, wanda kuma a yau ba su da ƙarfin kore su don su kansu ba su da haɗin kai.
Amma me yasa ka ce ba su da ƙarfin korar jam'iyyar APC?
Ba su da haɗin kai. Lokacin da Atiku yake neman shugabancin ƙasar nan, da Peter Obi ya mara masa baya da wa'annan da suka haɗu yanzu, da ba haka za a samu gwamnati ba. Amma lokacin da suke nema, Peter Obi ya ware, shi ma ya ware, kowa ya ware, ƙabilanci ya fito, addini ya fito, aka yi uwar watsi. Yanzu kuma saboda ba su da makoma, sai sun nemi makoma don suna son su kori wannan gwamnati su samu ci gaba, suka haɗa kai. Wannan haɗin kai wani haɗin kai ne da in ka zo da ka fasa su sun fashe. Yanzu tsohon gwamnan Kaduna ba Nasir El-Rufai ba dan APC ba ne, shi kansa da ana yi da shi ya zo yana sukan gwamnatin. Duk wanda yake gwamnati baya ganin laifin gwamnati, sai ya koma gefe zai ce gwamnati na da laifi.
Kai ya kake ganin cewa ya kamata su haɗa kai, wani hanyoyi za su bi su haɗa kai domin tunkara 2020?
In ba su sata amsa? Ai ba wani sata amsa za ba su. Tunda harkar suka yi don saboda haɗa kai ne su kori gwamnati, don ba su da manufa su kare haƙƙin ku, dukiyarsu da matsayinsu da ikonsu suke yi, ba don talakan suke yi ba.
Alhaji Isa Bello Ja kenan, dattijan arziki na jam'iyyar APC. Duk da wannan abu da ake yi, wasu na ɗora laifin taɓarɓarewar jam'iyyu da demokuraɗiyya bayan da gwamnatin tarayya da ke da tasiri ga sauran jam'iyyun hamayya. Sai dai kuma fadar gwamnatin ta sha musanta wannan zargi, inda ma gwamnatin ke cewar matsalar da ta gada a Najeriya ta fi ƙarfin mayar da hankali kan abin da ba lallai ya zama maslaha ba. Shi ya sa ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo da tsare-tsaren yadda za a magance matsalolin da ƙasar ke ciki na tsawon lokaci. Kamar yadda mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan yada labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ke shaida mun.
Na farko dai, wato kamar abun nan ne da ake cewa ta gina bata shiga ba, ko kuma shirin ɓaci ba, za ga kamar gashi abu ne ƙasar ta kamar tana lafiya amma ba lafiya take ba.
Sai ka shiga zaka fahimci.
Yauwa, domin a lokacin mutane yanzu za su ce a ai lokacin muna siyan man fetur a 170 ko menene, gashi ana canjin dala bai kai naira 1,000 ba da sauransu. Eh, haka ne, amma kuma wato kamar ana tafiyar da wani tsari ne wanda kamar kana kashe gobanka tun kafin ta zo. Ana amfani da abun da ya kamata a ce da shi ne za mu gina gobanmu, za a tallafi 'yan baya, za a saita ƙasa, a samu ci gaba a ɓangarori daban-daban. Maimakon haka ana ana cin dare ɗaya kumburin ciki, wanda ana ba da bashin, misali ana ba da tallafi, amma wannan tallafi kana rance ne kana biyan tallafi.
cin dare
Wannan kuma bashi da ka ciyo kaga ana bawa 'yan baya ne. To irin waɗannan abubuwan kusan shine yanayin da aka zo aka samu kai. Sannan kuma wannan a wayannan abubuwan wasu yanayi ne da aka ƙirƙirar wasu shafaffu da mai wanda suke samun kuɗaɗe kusan na fitar hankali wajen suna sakawa a aljihunansu. Tattalin arziki yana kan life support, ana an yana abu ne kamar mara lafiya ne, majiyaci yana nan a ICU, an sa masa oxygen, an sa masa menene, amma ba a bashi treatment ba. To kaga daren da ka cire wannan oxygen din, akwai yiwuwar cewa zai mutu. To abin da muka zo muka tarar kenan. To amma a cire oxygen ɗin nan, wato wannan tallafi da waɗannan rangwame da ake bayarwa na dala, shine mafi a'ala na a cire oxygen din a ba da magani, wato a fuskanci matsalar, ba a riƙa yin abin da a turanci ake kira window dressing ba, ma'ana ana dodorido, ana abin kwaskwarima, wanda kwaskwariman nan ba ta daidai da wanka ba. Ga wani abin da mutane ba su sani ba: shugaban ƙasa Tinubu mutum ne da to mai ƙaramin ƙarfi ne, ya taso a cikin rashi, don haka ya san halin da talaka yake ciki. To ba wai a san ransa ba ne, saɓanin yadda ko 'yan adawa ko wasu marasa tunani suke faɗa, ba wai a san ran shi ba ne ba a jefa talaka cikin masifa, domin wannan ba da abin da zai ƙari shugaban ƙasa ko ya ƙari wani a cikinmu da muke aiki tare da shi.
Malamin Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai. To wannan kenan. Don nan ku zo mu je ga wani taro da jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, ya gudanar, inda ya haramta wa dukkanin shugabannin jam'iyyar a yankin su ziyarci gidajen siyasar Hafizu Kawu da Malam Nasir Ja'oji. Alhaji Talle Mai Unguwa ya ce rikicin da ke tunkarar APC yankin karamar hukumar Tarauni zai iya ba da mamaki matuƙar ba a samu haɗin kai tsakani ba. A don haka ma a matsayinsa na jagoran wannan tafiya ya sanya shi ɗaukar wannan mataki.
So ina gaya mutane cewa masu son a zo a yi rigima, ko a ina suke, ko a cikin gidana suke, ko a daji suke, ko a sama suke, ko a ƙasa suke, ko a titi ma suke yawo, to ina ba su shawara, maganar rigima a siyasa ba ta da kyau, ba ta da daɗi. A matsayin jagoran wannan jam'iyya ta APC, idan ka zo ka duba abin da ya faru kwanan nan ci ko da kwana 7 zuwa yau, babu ne mai daɗi ba, babu ne mai kyau ba, babu ne na ci gaba ba, babu ne wanda idan kana ƙaunar ɗan takararka ko waye za ka goyi bayan a zo a ta rigima, a ta rigima.
Muna gaya mutane cewa idan kana da ɗan takara, idan ya zama Allah bai ɗan takara ka sa'a, idan ana rigima a cikin jam'iyya, ka ɓata da wannan, ka ɓata da wancan, ka zagi wannan, ka doki wannan, shi kuma Allah sai zo bai naka ɗan takarar sa'a, zaka ji kunya, zaka ji nauyi, zaka ji tsoro cewar bari in je in tattaro mutane a zo a yi haƙuri, a zo a zaɓi ɗan takara ta. Wanda bai da muke a siyasa, wato a nan jihar Kano, ƙarfi ne yake dukan ƙarfi. Kamar da 'yan takarar guda biyu, ƙarfi ke dukan ƙarfi. Wannan yaran guda biyu, duk wanda ya ce maka kaza kaza kaza, to bai san siyasa ba. Ƙarfi ne yake dukan ƙarfi. To dan ƙarfi ya da ƙarfi, shawara ta zo ɗaya, baki zo ɗaya, hankali zo ɗaya, aka tsaya aka yi aiki, ko Atiku ko Obi, to ko haɗuwa suka zo jihar Kano, wallahi wallahi illahi muka da su. Amma idan babu haɗin kai, in babu haɗin kai, ko ba su zo ba, ko suna gida suna bacci, ina son gaya wa masu ƙaunar 'yan takararmu, wallahi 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 ma shi dai a sha wahalar banza. Kuma na ta gaya muku cewa wayannan yaran guda biyu, Hafizu da ma Nasiru Ja'oji, kullum na gaya mutane cewar ƙarfi ne yake dukan ƙarfi. Kuma duk wanda ya ce wane ya fi wane, to ni na ganin ba san micito ba, shemiya ta ƙare. Saboda ni na san kowa, na san abin da kowa ke ciki. Da kullum nake wa kowa faɗa a cikinsu. Kuma na gaya cewa ni a matsayin na jagora, kowa a cikinsu nawa ne. Da kullum ke samun matsala da ɓacin rai in ga cewar ɗan jam'iyya a matsarauni ina rigima da mai goyon bayan wancan da mai goyon bayan wannan. Wannan ba siyasa ba ce. Kuma duk mafi yawa duba an ka duba ba wani abu ne, ganin cewa suna da kuɗi, suna da abin da suke suna bayarwa. Da kullum mai ya ce kaiwa ne kada kada a shirya. To gyaran shine idan an shirya, me za su ci?
Alhaji Talle Muhammad Mai Unguwa kenan, jagoran APC karamar hukumar Tarauni. Da wannan makarkare shirin da wasu kalaman jan hankali da Aminu Muhammad Adam, jagoran 'yan hamayya, ya shigo da su, inda ya ce ya kamata gwamnatin Kano ta tsawatarwa Alhajiji na Goda don gudun kitso da kwarkwata bayan wasu kalamai da yi na cin zarafi.
Wannan zagi da Alhaji na Goda yake musu da cin mutunci, don Allah kan masu kula shi. Malamai na addini haka yake zuwa kafa sunayensu yana zagin su. To don haka dan ya yi zagi, wannan ba abin mamaki ba ne. Tunda dai in ka duba tsakanin shekarun 1984, kaga ai lokacin nan kamata a ce yana makaranta. To amma an samu matsala, ana can ana guje-guje ruwa-ruwa, duk masu shekaru irin namu sun san wannan. Zagin malamai fasikanci ne. Ina iya tabbatar maka baccin malami ya fi ibada irin sa Alhaji na Goda in ma yana yin ta.
Zagi ko kuma wasu kalamai na siyasa, tunda fage ne irin na siyasa.
A zagi yake, in kalaman siyasa ne wa zai kula shi? Na kalubalanci gwamnatin jihar Kano, tun da jami'in gwamnatin ne, tun da mutane daman zargi suke gwamnatin ce take ɗaure masa gindi ike yi. Baran ma shugaban hukumar tace fina-finai Malam Aliyu, akwai wani sangame mun mutum ya safan sada zumunta da yake wani action yana wani Yusufa kaza kaza. Hukumar tace fina-finai ta kama shi, ta kai shi gaban kotu, an kai shi gidan ajiya da gyaran hali na Goron Dutse. To sharin Alhaji na Goda ya fi na wannan. Dan me shi wancan shugaban hukumar tace fina-finai ba zai zo a hukunta Alhaji na Goda ba? To ko da ke daman ita gwamnatin daman zarge-zarge mata yawa, gwamnatin ce take sa shi wannan. Kamar yau fa kwamishinan TikTok izo itara mu ice a zuwa tsarkake harshe, dama mu ba mu saki jiki ba. To amma yau ga na Goda yan baran dasa ne suna cin mutuncin mutane. To kaga wannan ce take nuna wannan gwamnati mai gajeren zango, in Allah da mai girma gwamna da kaɗai ba ƙari.
Amma idan ka faɗa haka, ta yaya zaka gane cewar gwamnati ce take sa shi Alhaji na Goda yake waɗancan kalamai, tunda ba yayi ba ne da yawun gwamnati, yayi ne dan raɗin kansa?
Na farko jami'in gwamnati ne, na biyu kuma al'ummar gari daman zargin da suke gwamnati ce take da interest akai, shi yasa yake yi. Tunda kowa ya san akwai sanda ma fa ana taro a Gamman House an gaici malamai. Jin kunne na mai girma gwamna yake cewa ina Malam Lawan Triumph, ina kaza, ina kaza. Kuma na kalubalanci kowaye, ita mas'alar ilimi, mas'alar addini ba zagi ake ba. In wani ya yi da awa littafi kaza, sai ka nemo littafin. Shi ta wani mas'alar ilimi da ilimi ake warware ta. To amma duk inda ka ji zagi, jahilci ne, rashin tarbiyya, rashin sanin ya kamata.
Aminu Muhammad Adam kenan, jagoran 'yan hamayya kuma kakakin jam'iyyar Labour Party na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.